Littafin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 1533, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa: "Alaikum bi albanil baqar." Ina horonku da shan nonon shanu. Mun san albakar ko? Waɗannan shanun. A wata ruwayan kuma, albanul bakari shifa'un, nonon shanu magani ne, ku riƙa shan madarar shanu magani ce. Waluhu muhada'un, shi kuma naman shanun yana kunshe da cuta. Suka ce naman shanu kuma gashi kuma ga musulunci naman shanu halal ne. Aka ce ƙwarai kuwa. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake nuna ya nemuna kashedi da yawan cin naman na shanun. Ba cin naman shanun ne haram ba, yawaita cin naman shanu. To shine fa suke tunani. Sai gashi daga ƙarshe yau sun gano naman shanu yana ƙunshe da wani sinadari na cholesterol wanda yawanci ne yana iya haifar da hawan jini, higher blood pressure. Sa'an nan mafi yawancin shanu suna yawan cin ƙazamta. Sa'an nan yana da wuya a iya kiyaye shanu da cin ƙazanta. Yawa yawan shanu suna cin ƙazamta, kuma yana da wuya a iya kiyaye su. Cin ƙazantar da suke yi yasa suke ciyo ƙwayar wata cuta, wata tsutsa wadda ake kira Taenia saginata, wadda da yawa daga cikin mutane suka iya kamuwa da ita. To a lokacin Annabi babu na'urorin da ake bincike a gano shin akwai ƙwayoyin cutar teniya a cikin naman ko babu. Babu waɗannan na'urorin. Don haka sai ya hori sahabban shi ya ce to su rage cin naman domin akwai fa cuta ciki. Inda ake zuwa da su kiyo akwai ƙwayoyin cuta, don haka su rage cin naman. Sa'an nan tare da nama yana kawo wannan matsalan. Sai gashi yanzu sun gano nonon shanu yana magani na cuta ɗaiɗaiɗai, cuta har 13. Sa'an nan naman shanu yana ƙunshe da cuta kala-kala har cuta kala biyar, kamar yadda Annabi Muhammad ya faɗi, abinda ba su taɓa zato ba. A wani hadisin ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Abu Hurairah yake cewa, na ha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil jallala. Annabi ya hani ga cin aljallala, dabba mai cin kazamta. Sai gashi yanzu har kwamiti kwamiti ake nadawa a ƙasashe masu inspection na dabbobi. Dabbobi da ke cin ƙazamta suna kawo rashin lafiya. Akwai kaji da aka yi kashewa a baya ko? Ana cewa rashin tsafta ce ta muhallinsu shi ya kawo wannan cutan. Akwai shanu da aka yi kashewa a ƙasar Birtaniya, a ainihin Ingila. Wani mai awo ya ce to aladai duk yanda kai kiwon alade shi kuma ka killace shi, yana da wuya bai samu wannan ƙazamtar ba. Yau sun bincika sun gano alade wanda suke doron ƙasa akwai alade miliyan 13 zuwa miliyan 14 da suke ƙunshe da ƙwayoyin cuta masu kisa ba tare da jima ba. Don haka a ƙasashe da dama ma idan ka yanka dabba dole ba a gidanka ba ne, za ka kai ta inda za a yanka a binciki namanta, idan tana da lafiya sa'an nan a ci a ci. To tuni Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu wannan. Imamu Abdulrazzaq ya zo da shi a littafin shi na Al-Musannaf daga Abdullahi bin Umar. Abdullahi bin Umar, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, ya kasance idan zai yanka kaza wadda ya san tana kiyatawa a ko'ina, sai ya killace ta ta kwana 3 tana cin abinci mai tsafta sa'an ya yanka ta. Wasu malamai suka ce to idan dabbar babba ce kuma sai a ƙara ma kwanakin yawa, gwargwadon girman dabban gwargwadon kwanakin da ake ƙara mata. Wannan karantar wasu gata a cikin Alƙur'ani, ga ta a cikin sunna. Sun gani sun sani, amma ko ba su yi imani ba. Ba su yi imani ba, sai ma daɗaɗe ba tambayoyi suke suna jefuwa cikin Alƙur'ani. Alƙur'ani ya ce kaza, to don me kaza yake kaza? Alƙur'ani ya ce kaza. Ko yaushe karatun da ma suke ma Alƙur'ani ba don su ƙaru suke yi ba, suna karatun Alƙur'ani ne domin su samu fuskar da za su mayar da martani, domin su samu shubuhan da za su soka.
Shi ko Allah madaukakin sarki ya kiya, ko sun ƙi ko sun so, sai ya cika haske ne. Ko sun ƙi ko sun so, sai musulunci ya karɓu a faɗin duniya. Michael Nostradamus, wanda suke kira the man who saw tomorrow, ga abin da suke faɗi, ya musu kashe da ya ce kul zamani zai zo inda za a jiyo a ta faɗa da addinin musulunci, za a mayar ma addinin musulunci gaba a yi ta faɗa da shi. Ya ce a daidai wannan zamanin hukumomin Turai na can sun mai da hankali a ƙasashen da ba na Turai ba, suna kashe mutane, suna ƙoƙarin yaƙi da addini. Ya ce sai addini ya bullu a cikin ƙasashensu. Suna a haka addinin zai bulla a cikin ƙasashensu. Sai ku gashi har taro suka yi ma addinin musulunci. Babbar barazanar da ƙasashen Turai ke fama da ita shine yaɗuwar addinin musulunci. Europe is more open to Islam than ever. Haka ma George Bernard Shaw, wanda sun ce shine great philosopher and great thinker of this century, shi ma ya ce musu, as the Europe of today start to embrace Islam, the Europe of tomorrow will all be Islam. Duk yadda suka ki, wallahi sai Allah ya tabbatar da hasken shi. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Allah madaukakin sarki ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq, shine wanda ya aika manzon shi bil huda da shari'a, wa dinil haqq da kuma addini na gaskiya. Allah ya aiko Annabi Muhammad da shari'a da addini na gaskiya wanda yake shine addinin musulunci, liyuzhirahu ala dini kullihi, domin ya ɗaukaka shi ya fifita shi akan dukkanin addini. Wallahi za a wayi gari babu addinin da yake da mutane tamkar addinin musulunci. Walau karihal mushrikuna, ko da ku mushrikai ba su so ba. Tun daga su kullum daɗa bincike suke, suna ƙara gaskiyan, suna ƙara gane gaskiyan da ke cikin musulunci ko? Wallahi akwai wanda ya ɗauki mathematics ɗin da yake cikin Ƙur'ani, ya ɗauki wannan ayar ya janyo ya koma can, ya janyo can, ya aza can, ya yi addition, subtraction, multiplication, menene, ya gama ya ce wallahi bai yiwa ɗan adam ya irin wannan littafin. Ya rubuta littafi musamman akan wannan matsalan. Bai yiwa ɗan adam ya iya zuwa da kwatankwace Alkur'ani. Akwai nau'in mathematics ya fi guda 100 a cikin Alkur'ani wanda yake mai ban mamaki. Yau duk da position of moon, inda rana take tsaye da inda wata yake tsaye, akwai yadda za ka ɗauko ayon Alkur'ani su nuna mako kilomita nawa yake. Sai ka ɗauki kalmar shamsu ɗin, akwai calculation ɗin da za ka yi na Alkur'ani cikin kalma ta ashams, ka haɗa zai baka 148 million kilometers. Wanda wannan yasa wasunsu suka yi imani, kangararrun kuma waɗanda ba su imani komai suka gani suka iya kare su ƙara cewa lalle Muhammad is intelligent. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Kada wani ya zaci kamar ina nuna naman shanu haram ne. Ba haram ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi layya da shanuwa ko? Hadisin Ummul Mu'minina Aisha, wanda Imamul Muhaddisina wato Imamul Bukhari ya zo da shi a littafin Sahih, hadisi na 5228. Imamu Ahli Sunna wal Jama'a as-Sabiru tahta al-mihna ya zo da shi a littafin shi na Al-Musnad, hadisi na 23,589. Annabi ya yanka sanuwa kuma ya ci, sai dai ya ce ka yi taka tsantsan da naman saboda yana da matsaloli. An fahimci wannan? Hadisan da suka ce Annabi ya tabbatar da a yi taka tsantsan da naman shanuwa suna da yawa, amma dai na baka wannan da yake cikin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 533. Sannan a riƙa shan madarar shanu, tana da magani, tana.
Ana sanya magunguna masu yawa madaran shanu a riƙa amfani da ita. Sa'an nan ga Alƙur'ani kuma a riƙa karatun shi. Lokacin da duk baka da lafiya, ka ci gaba da karatu Alƙur'ani. Wallahi ƙasa bata taɓa ɗaukan magani wanda ya kai daraja Alƙur'ani ba, bata taɓa ɗaukar magani wanda ke maganin abubuwa daban-daban kamar Alƙur'ani ba. Yahudawa ne suka yi bincike a ƙasa daga cikin ƙasashen da suka fi kowaɗanne ƙasashe lalacewa, Florida, Panama City cikin Florida, na aka yi binciken fa. Aka tabbatar da Ƙur'ani yana maganin blood pressure, aka tabbatar da Ƙur'ani yana maganin blood sugar, aka tabbatar da Ƙur'ani yana maganin menene, yana maganin menene. Gashi nan abubuwa da dama da suka lissafa. To yawa yawan mu ba mu yi imani da Alƙur'anin cikakken imani ba ne. Muna da shakka har yau dangane da littafin da muke riƙe da shi, littafin da shine sama ga kowane littafi, zancen Allah ne. Imamu Ahmad ya ce Alƙur'ani zancen Allah ne. Abdullahi dan Ahmad ya ce zancen Allah ne. Wanda ya ce Alƙur'ani ba zancen Allah ba ne, ya ce ma ya kafirta. Yana nan a cikin littafin As-Sunna. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu kiyaye. To su kan kafurai da munafukai, yasma'u ayatin lahi tutula alaihi, kowane ɗaya daga cikinsu yana jin ayoyin Allah ana tilawa su gare shi, summa yusirru mustakbiran, sa'annan sai ya doge yana mai girman kai, bai imani da abin da ke cikinsu, ka allam yasma'aha, kamar bai taɓa jin su ba. Duk abin da aka karanta mishi na Alkur'ani zai saurara, idan aka kammala wannan ba zai sa shi ya imani ba. Allah madaukakin sarki ce fa bashirhu bi azabin alim, to kai mishi bushara mai irin wannan siffar, bi azabin alimin, da azaba mai radadi. Azaba ce wadda Allah madaukakin sarki da kanshi ya siffanta da radadi. Idan fatar su ta ƙone, za a canza musu ta fata domin su ƙara ɗanɗanar azaba. Wuta ce wadda rana ga tana ainin kiyama za a ɗauke ta a jefa ta cikin wuta, ita ma rana ƙona ta za a yi. Sannan internal temperature na rana sun ce 20 million degree Celsius ne, 20 degree, 20 million degree Celsius. Ruwa ko komai zafin su, tafasan su 100 degree Celsius ne, ma'auni 100 na degree Celsius ne ruwan zafi tafasa shi. Amma ita rana ma'aunin zafi miliyan 20 ce internal temperature. Surface temperature gehe-gehe shine ma'auni 6,000, 6000 degree Celsius. To ranar ma za a jefa ta cikin wuta a ƙona ta ita ma. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. To idan rana za a ƙona ta, ka dibi jikin ɗan adam. Mun yi karatu a bara, za a girmama jikin mutum ta yadda zai ji daɗin ɗanɗanar azaba. Hauren ɗaya daga cikin 'yan wuta zai kasance kamar girman dutsen Uhud. Dutsen Uhud kuma ya fi Sakkwato girma. To sai ka kwatanta sauran jikin fa, shi kuma girman kaka. Wallahi kaurin fatar ɗan wuta, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana shi. Al'amari ne mai ban tsoro da irin nau'in azaban da za a riƙe musu. To shine Allah ya ce ya yi musu tattalin wata azaba mai raɗaɗi a yinin kiyama. Haka ma daga cikin siffarsu, wa idza alima min ayatina shay'an, idan ɗaya daga cikinsu ya san wani abu na daga cikin ayoyinmu, ya je ya yi research ne ya gano shi ko menene, ittakhazaha huzwa, sai riƙe ayar abin izgili. Akwai izgilin da ya fi ka gano gaskiya wadda ka san ɗan adam bai iya yi, sannan ka ce the author of this book is intelligent? Akwai izgilin da ya wuce haka? To idan suka san wani abu na ayoyin Allah, gashi a cikin Alkur'ani, ga bincikensu, ittakhazaha huzwa, sai su riki abin nan a matsayin izgili. Ku duba fa, a farko sun yi niyyar su zo su ƙara yaɗaɗawa ga duniya a ta shela cewa sun ji wani sauti a cikin sama, akwai wasu intelligent beings waɗanda suke rayuwa a sama, kuma suna ganin bincike ne wanda su suka gano shi.
Amma kuma gashi a cikin Alkur'ani, Suratul Shura, aya ta 29, Allah madaukakin sarki yana cewa wa min ayatihi khalaqas samawati wal ardi wa ma yabuthu fihima.
ومن آياته خلق السماوات والأرض وما بث فيهما من دابة وهو على جمعهم إذا يشاء قدير.
Allah madaukakin sarki ce wa min ayati, yana daga cikin ayoyin Allah, khalqus samawati yake ko halittar sammai, wal ardi da kuma ƙasa, wa ma bassa fihi ma ko da abinda ya watsu a cikin su, min dabbatin da dabbobi. Sai aka ce fihi ma, ya nuna akwai dabbobi a ƙasa, ya kuma nuna akwai dabbobi a ina? A sama. Domin da a ƙasa yake sai a ce fiha, saboda an ka ce khalqa samawati wal ard, su biyu aka ambata, as-samawati wal ard. Wa ma bassa sai aka ce fihima, aka yi tasniya ta ya nuna akwai dabbobi a sama, akwai kuma dabbobi a ƙasa. Kaga ashe ba su suka gano wannan ba, tuni akwai shi cikin Alkur'ani cewa cikin sararin samaniya akwai wasu halittu da suke rayuwa waɗanda ba mu sani ba. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, su ma waɗannan halittun tasbihi suke ma Allah. To sai gashi ɗaya daga cikin su ya zo ya ce wallahi kiran sallah ne, ya gano kiran sallah ne, sai aka juya magana. To har yanzu a intanet a ina yana nan, kuma a wasu textbooks ma yanzu aka an buga wannan labarin. Lalle ga abin da suka ji, sun ji sauti, kuma wani daga cikinsu ya bayyana sautin da larabci ne, sai dai larabcin kuma a faɗi wani iri ne. A wurare da dama an kasa faɗi, sai 'yan wurare ƙalilan inda ba su tsoro su suka faɗi kiran sallah ne, amma ko ba mu imani. Shine ma'ana. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.